Kamar ci gaba ne, domin asalin karatun shine ayar da muka tsaya jiya, inda Allah yake cewa inna hadha alqur'ana yaqussu ala bani isra'ila akthara alladhi hum fihi mukhtalifun, akthara alladhi hum fihi yakhtalifun. To shine sai ci gaba Allah ce wa innahu, haqiqa shi wa kenan? Alqur'ani, lahudan, wallahi shiriya ne, wa rahmatu, jin kai ne, rahama ce, lil mu'minina, amma ga mu'minai. Wato shi alqur'ani bayan Allah ya yi bayani akan cewa yana ba wa banu Isra'ila labarin mafi yawan abin da suke saɓani a kai, to yau ga Allah ya saukar da alkur'ani yana warware wannan saɓani. Wani aikin alkur'ani, to aikinsa bai tsaya a nan ba. Kuma shi alkur'ani Allah ce shiriya ne ga zukata, domin yana shiryatar da mutane ga barin bata, kuma jin kai ne, domin jin kai ne ana samun rahama, ana kuɓuta daga azabar Allah saboda shi. Amma da wannan jin kan da wannan shiriya ga kowa da kowa a alil mu'minina, ga mu'minai, domin dama duk amfanin wani abu sai wanda ya yi amfani da wannan abu zai ci moriyarsa. Duk wani abu da yake da amfani, to in baka yi amfani da shi ba za ka ci moriyarsa ba. An gane ko? Ana cin moriyar abu ne idan an yi mai an yi amfani da shi. To muminai su suke aiki da alkur'ani. To wani aiki da alkur'ani sai suka ci gajiyar abin da yake cikinsa. Akwai rahama a ciki kuma akwai shari'a. Inna rabbaka, hakika Ubangijinka ya Rasulullah, ya qadi bainahum, zai yi hukunci tsakaninsu. Tsakanin su a kenan? Banu Isra'ila, domin dama asalin magana da su aka ɗauko. Allah zai hukunci da su a tsakaninsu bi hukumi, da hukuncin Allah na adalci, yadda Allah zai musu hukunci akan abin da suka yi saɓani, kuma zai musu hukunci akan wanda ya bi gaskiya ya ga sakamakon gaskiya, wanda kuma ya fandare kuma ya ga sakamakon fandare. Kaga irin su Abdullahi ibn Salam, kaga nan su sun bi gaskiya, sun ga shari'a sun bi ta. Amma kaga irin su abin nan, Ka'ab al-Ashraf, kaga su sun ga gaskiya amma ba su bi ta. Wa huwa al-aziz, Allah shine mabuwayi, ma'ana wanda yake mai rinjaye, wanda in ya tsara babu wanda ya sai mai da tsarin nasa. Aziz mabuwayi ke. In ya ce ya zartar, to dole fa wannan abin zai shi zai yi, ba wanda ya isa ya canja abin da Allah shi sa shi ne mana al-azizu kenan, mabuwayi, kuma al-alim, wato wanda yake masani da ayyukan bayin nan nasa, babu abin da yake koyuwa gare shi. Kaga da ya ce zai hukunci, sai kuma ya ce kuma yana da sifa guda biyu. Farko akwai sani, wanda ya sani shi zai hukunci akan abin da ya sani, wanda bai sani ba ba zai hukunci ba. Kuma wa yake hukunci? Wanda yake da fawa. Shi da Allah sai ya cika ayan nan da fawa da kuma ilimi. Yace ya qadi bainahum bi hukmi, sai ce wa huwa al-azizul Hakim. Dama na yau faɗa muku cewa ƙarshen ayoyi da ake faɗa hakimun ghafurur rahim, fiqhu ne, sakamako ne na abin da aya ta zo ta bayani a kai. Kaga nan da ya bayanin zai yi hukunci da adalci, sai kuma ce domin shi masani da kuma mabuwayi ne, ya isa yi hukunci kuma ya sani sai zai hukunci. Allah ce fatawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah ya Rasulullah. Haka nan dukkanin mabiya manzon Allah, to Allah ce ka dogara ga Allah, ma'ana ka miƙa al'amuranka zuwa ga Allah, ka dogara gare shi a dukkanin al'amuranka, domin shine zai taimake ka. Innaka ala al-haqqil mubin, haƙiƙa kai kana kan gaskiya bayyananniya ya Rasulullah. Innaka la tusmi'ul mauta, haƙiƙa baka jiyar da matattu, baka jiyar da matattu. Matacce ba za ka jiyar da shi ba. Waye matacce a nan? Kafiri ke. Domin yadda tunda zuciyarta ta mutu, kamar yadda zuciyar matacce ta mutu, kamar yadda ba za ka iya jiyar da matacce ba zuciyarta ta mutu, haka ne shi ma kafiri Allah ya kirawo kafirai mauta, domin zukatansu sun mutu. In ma an jiyar da su ba za su ji ba. Allah kiyaye. Wala tusmi'u summa du'a, Haka nan ba za ka jiyar da kurma da kira ba. Idza wallaw mudbirina, musamman ma idan sun ya juya ya tsira masu ba da baya. Idan kurma ya juya ya kira su, zai ji? To na kaga ƙarshen rashin ji, farko kurma ne kuma ya juya ya yi nisa. A kansa kurma ne ma ba zai ji ba, kuma ya juya ya baka baya, kaga ƙarin rashin ji kenan. To shine Allah sai ya siffanta waɗanda ba za su taɓa wato ji gaskiya su karɓa ba, ko abin da ya kamata su fahimta su fahimta, abin da ya kamata su gane su gane. Allah ce ba za su ji ba. Kamar yadda ka san kurma idan ya juya kana kiransa ba zai ji kiranka ba, haka waɗannan ba za su ji kiranka ba. Shi kuma Allah ce wa ma anta bihadil ummi an dalalatihim, kuma kai baka zamo mai shiryatar da makawo ba ga barin wato batan nan nasa. Shine wanda yake nan aka makawo, yanda ba za ka iya shiryatar da makawo ba ga bata, mana yanda makawo ba zai gani ba, to wayannan zuciyoyinsu duk makafi ne, makafi ne ga barin shirya. In tusmi'u illa man yu'minu bi ayatina, babu wanda kake iya jiyarwa ya Rasulullah da kiran da kake yi, illa man yu'minu bi ayatina, sai wanda ya gaskata da ayoyinmu, fa hum muslimuna, kuma suka su ne waɗanda suke musulmai masu mika wuya, su suke amfanuwa da irin ayoyinmu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Su ne idan ana faɗa musu magana ta hankali sai su ga hankalinsu ya kawo, magana ta su gane sai su gane, magana ta su fahimta sai su fahimta. To kaga wayannan Allah a cikin wannan aya ya kamanta wato kafirai, farko ya kamanta su da matattu yadda ba sa iya hankaltar komai, ya kamanta su da kurame wanda ba sa jin komai, haka nan ya kuma kamanta su da yadda zuciyarsu ba ta iya ganin komai na shari'a da makafi. To wannan shine tashbihi kenan, Allah ya kamanta su da irin wannan, kuma Allah ya daɗa ƙarfafawa idza wallahu mudbiri. Wannan Allah yana ina bayani a nan akwai wata mas'ala da malamai suke tattaunawa. Ne ba bari saka muku mas'ala kuma ku tattauna. Wai mamaci, mutum ya mutu, ina jin magana ko baya ji?
Yana ji.
Yana ji ko baya ji?
Yana ji.
To yana ji ko? To idan yana jin magana, me isa Allah ya ce ba ka jiyar da matattu? Matacce ba ka jiyar da shi. Da yana ji, to dan ya ce ba a jiyar da shi? Ai ba shakka baya magana ba. Ba ka jiyar da matacce. Ma'ana matacce baya jin magana. To kuma kun ce yana jin magana. To a nan wannan almauta ɗin nan da Allah ya kirawo abin nan, me yake nufi da almauta? Tashbihi ne bale. Ma'ana wato kafirai matattu ne. Yanda kafiri in kai kira shi ba zai ji ba, kamar yanda mamaci in ka kira shi ba zai ji ba, haka shi ma wannan ba zai ji ba. Nan akwai matsala guda biyu, babu lokaci da zan tattauna a kai, amma matsala guda biyu ce. Matsala ta farko, ko suna cewa wanda ya mutu baya jin magana, wanda ya mutu ina jin magana, suka yi riko da wasu nusus. Wasu kuma suka ce a wanda ya mutu, musamman a Hanaf, wanda ya mutu baya jin magana, sai wasu lokuta da shari'a ta ce yake jin magana, a sannan yake jin magana. Amma suka ce asali baya jin magana, sai wasu lokuta da nassi ya zo suna jin magana. Misali nassi da ya zo shine kamar a mana kaliba Badar, waɗanda aka jefa su a cikin rijiya ranar Badar, wanda manzon Allah ya zo yake musu magana, ina cewa ni na samu abin da Ubangiji na yi mun alƙawari, kuma kun samu. Sai na Umar ke cewa ya Rasulullahi, matattu ne ba sa ji. Sai ce ba ku fi su jin abin da nake faɗa musu ba. To kaga wayannan sai su ce wannan lokacin Allah ne yake jiyar da su. Suka ce wannan nassi ne ya zo. Abu na biyu suka ce kuma kamar inda nassi ya zo cewa idan aka binne mutum a kabari, to bayan an gama abin da za a yi, ana juyowa yana jin sawun tafiyar waɗanda suka binne shi a kabarinsa.
Ina jin sawun tafiyar waɗanda suka binne shi. Sai ce wani shi ma nassi ne. Abin da yake tabbatarwa nassi ne da Allah yake jiye masa sawun tafiyarsu, wanda da ba dan nassi ba ne ba, ai ko ransa, ko da ransa aka saka a wannan ramu, ai ba abin da zaka ji. Da ranka a saka a wannan ramu, ai ba za ka ji komai ba. To ashe wannan shine na me? Na musamman. Saboda su suna kan cewa mamaci baya jin, baya, har ina son ko Alusi ne daga cikin malamai ya littafi yake tabbatar kan cewa mamaci baya jin magana sai lokutan da nassi inuna yana jin magana. Su kuma kamar irin su a Shingiti ya tafi kan cewa ai yawan nusus da suke magana mamaci yana jin magana. To amma dai ba sai na tattauna matsalar ba a wannan lokacin. To Allah ya ce wai saboda akwai magana a gaba, wai za wa qala qawlu alayhi, idan wannan kuma an shigo bayanin tashin alkiyama. Tashin alkiyama, Allah ya gama wannan.
Amin.
To ko kuma ce alamominta wanda manya ne, wanda in sun zo to shi kenan kuma duniya kuma an zo ƙarshe kuma. Allah ya gama lafiya.
Amin.
Allah ya ce wai za wa qala qawlu alayhi, kuma idan lokacin da aka ambata musu ya zo ya cika. Me lokacin da aka ambata musu? Shine saukar azaba da zuwan saukar azaba da zuwan alkiyama. To shine alƙawari, zance da Allah ya ce zai tabbata. To idan lokacinsa ya afku ya tabbata, to me za Allah ce? Akhrajna lahum dabbatan, za mu fito musu da wata dabba, tukallimu, za ta dinga musu magana. Wannan dabba Allah zai fito da ita, za ta dinga wa mutane magana. A cikin maganar nan tana cewa annan nasa, hakika mutane, kanu bi ayatina la yuqinu, sun kasance ba sa sakankancewa da ayoyin Allah. Wannan kalmar annan nasa kanu bi ayatina la yuqinun, za ka samu malamai sun mata fassara guda biyu. Wasu na cewa da Allah ya ce tukallimuhum, wannan dabba za ta fito a ƙarshen duniya, wannan dabba in ta fito za ta dinga mutane magana. To zancen magana ta ƙare. Magana kuma annan nasa, wannan ci gaba da bayanin Ubangiji, hakika mutane a wannan lokaci kanu bi ayatina la yu'minuna, ba sa sakankancewa da ayoyin Allah a wannan lokaci saboda raunin imani. Wasu malaman suna cewa a'a, wannan annan nasa ma'ana muqawwil qawl, faɗan dabba, tukallimuhum, tana yi musu magana. Me take cewa? Annan nasa kanu bi ayatina la yu'minun. Haka za ga wasu malamai suna fassarawa zancen ta ne, wasu na cewa kuma amma da daga cikin abubuwan da ya zo cewa tana yin magana, daga cikin maganganunta tana cewa ala la'natullahi ala zalimina, wato la'antar Allah, tsinuwar Allah ta tabbata ga mutane wanda suke azzalimai, allazina la yusaddiquna wa la yu'minuna bi ayatillah, wanda ba sa yin imani, ba sa gaskatawa, ba sa imani da ayoyin Allah. Wannan dabba da aka yi magana ta kaɗan a nan, kamar yadda a wasu ayoyi ake magana Yajuju da Majuju kaɗan daga ciki, tana daga cikin manyan alamomin tashin alkiyama manya guda 10, wanda su ne manya-manyan alamomi wanda ɗaya na bayyana sai ɗaya ya zo, sai ɗaya ya zo, sai ɗaya ya zo, shi kenan sai kuma duniya kuma an zo ƙarshe kuma. Kamar yadda hadisai da dama suka yi bayanin fitowar wannan dabba. Ita wannan dabba kuma daga cikin bayan hadisai da suke bayanin tana cikin alamomi guda 10, kuma hadisai sun zo cewa alamomi a hadisin Muslim wanda Abu Hurairah ya rawaito, a hadisin Abu Hurairah wanda Muslim ya rawaito, abubuwa guda uku su ne a lokacin idan sun fito a sannan imani mai imani bai yi ma amfani. Idan da ka yi imani to ka yi imani, amma da baka yi imani ba shikenan an gama. Shine wannan fitowar wannan dabba da kuma hudowar rana daga mafaɗarta da kuma fitowa kuma Dajjal. Dajjal zai zo, sai kuma hudowar rana daga mafaɗarta.
Kullum za ga ta taso ta faɗi, wata ran kawai sai a ga ta dawo zai ta faɗi, wanda shine alama ta farko ta manya-manyan alamun tashin alkiyama. Sai a ga ta dawo, domin kullum ka san rana, kamar da zuwa cikin hadisi cewa in ta faɗi sai ta je ta yi sujjada ga Ubangiji, ta nemi izini ta kuma fitowa ko ta kuma fitowa. To a rana da duniya ta a wannan lokaci sai ba za a bata izini ba, sai a bata izinin ta koma ta inda ta faɗi. To dama to daga ita shine sai wannan dabba din, sai wannan, sai wannan, ɗaya bayan ɗaya. Duk kuma duk wanda ta fara zuwa, to kamar sakin carbi ne, wannan na zuwa sai wannan ya zo. To ita wannan dabba din, bayanai sun zo da yawa a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma lokacin fitowarsu a sannan tana fitowa ne a lokacin ashrarun nas, ma'ana mutane a lokacin babu nagarta a mutane, ba alheri ga mutane a wannan lokaci. A lokacin ba a umarni da kyakkyawan aiki, kuma ba a hani da mummunan aiki. Ba wanda yake babu nagarta a wannan lokacin, an manta da Allah. Mutane a sannan suna rayuwa kamar dabbobi, ba mai cewa Allah ya ce, annabi ya ce. A wannan lokaci wannan dabba za ta fito. Allah ka dafa mu da
Amin, amin.
Wa yawma nahshuru min kulli ummati. To kuma an zo kuma an yi bayani akan alamar tashin alkiyama, sai kuma aka yi bayani akan alkiyama. Yace wa yawma nahshuru min kulli ummatin fawjan. Ka ambata al'umma ya Rasulullah, ranar alkiyama kenan, ranar da za mu tattara daga kowace al'umma ƙungiya ƙungiya. Kowace al'umma za mu tayar da tarago tarago, ƙungiya ƙungiya. Mana kamar al'umma manzon Allah akwai ƙungiya ƙungiya, al'umma na Musa akwai ƙungiya ƙungiya. To za mu taso da za mu tara ƙungiya ƙungiya, fahum yuza'un, za su same su ababen tarawa ne, sannan kuma a kora su kuma zuwa inda za a musu hisabi. Hatta idza ja'u, wannan kafirai kenan, har lokacin da suka zo bayan an koro jama'a jama'a na wanda sai kafirta Allah, suka kafirce wa Allah. Kana iya ganin misali kamar a ce jama'a masu bauta wa gumaka, jama'a masu bauta wa rana, jama'a masu bauta wa wata, da jama'a masu bauta wa wuta, jama'a masu bauta wa duk wani Allah. Saga wannan kowanne ai ƙungiya ce mai zaman kanta. Haka nan masu saɓon Allah su ma ƙungiyoyi ne masu zaman kansu. To jama'a za su, hatta idza ja'u, har lokacin da suka zo, qala, sai Allah ya faɗa gare su, akazzabtum bi ayati, yanzu ku ko ta ayoyi na, walam tuhitu biha ilma, alhalin ba ku tsaya ma kun tantance sanin ku ga ita ba. Ayoyina sun zo, ku tsaya ku yi amfani da hankali ku tantance ta ma don ku gane gaskiya ne, amma ba ku yi ba. Amma za kuntum ta'malu, ko kuma a wai me ma kuka aikata a duniya? Me kuka yi a duniya? Wannan shine babu wanda na sani a duniya wanda ya fi wannan. Amma za kuntum ta'malu. A shi kenan ko?
Allah ya mala. Amin. Amin. Allah ƙara lafiya.
Ashhadu an la ilaha
Amin.